إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله. Baka yawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa da komai, wanda bisa rahmarsa da yardarsa ya sake haɗa fuskokinmu a yau a wannan masallaci mai albarka, insha Allah ta'ala, a wannan dare, a wannan rana ta Laraba, 22 ga watan Ramadan, hijira shekara 1447, daidai da 11 ne ko 11 ga watan Maris 2026 a kalandar mu na 'yan uwa masu karɓar albashi. Muna gode wa Allah da wannan ni'ima da ya mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da rahamansa da ya mana jagora zuwa ga abin da yake so kuma yarda da shi.
Amin.
Muna tawassuli da wannan zama da muke yi mai albarka irin wanda Allah ke so. Muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala da rahamarsa da ya datar da mu da Lailatul Qadr. Allah ya datar da mu da Lailatul Qadr. Allah, muna roƙonka da rahamarka ka datar da mu da Lailatul Qadr. Kuma Allah ya karɓi ibadanmu, ya yafe kurakuranmu, ya saka mu cikin bayinsa da za su dace da rahamarsa da gafara da ‘yanci a wannan wata mai albarka. Alhamdulillah, muna ci gaba da bayani akan waɗannan ayoyi da suka shafi Al-Walid bin Al-Mughira a wannan sura mai albarka, Suratul Muddathir. Kuma jiya mun tike daidai Allah subhanahu wa ta'ala inda yake faɗa cewa thumma yatma'u an azid. Allah ya tunatar da mu irin ni'imomin da ya masa na dukiya da ‘ya'ya da matsayi da daɗi da kyakkyawar rayuwa da Allah ya bashi, amma tattare da haka sai ya butulce wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma har yana hanƙoron a ƙara masa a nan duniya ya samu ƙari, in ya tafi lahira ma a sake bashi. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce da mu na kalla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر. فقتل كيف قدر. ثم قتل كيف قدر. ثم نظر. ثم عبس وبسر. ثم أدبر واستكبر. فقال إن هذا إلا سحر يؤثر. إن هذا إلا قول البشر. سأصليه سقر. وما أدراك ما سقر. لا تبقي ولا تذر. لواحة للبشر. عليها 19.
Allah subhanahu wa ta'ala Ya ci gaba da bayani dangane da irin butulci da kafircin wannan bawan Allah. Ya ce, kalla, abin nan da yake tunani ba zai yiwu ba kamar yadda yake tsammani. Maganan ƙari kam, in ji Allah, ba zai yiwu ba. Kuma Allah ya faɗi dalilin da ya sa ba za a ƙara masa ba, ko a nan duniya, balle kuma a lahira. Allah ya ce, innahu kana li ayatina anida. Dalilin shine ya kasance yana tsaurin kai game da ayoyinmu. Anida ay mu'anid. To mu'anid kuma shine mutumin da yake kafircewa ni'imar Allah bayan ya santa. Da haka kaga alama ce ta me? Ta girman kai da tsaurin kai. Wannan dalili yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce to tunda ya san ayoyin mu sarai kamar yadda bayani ya gabata a hadisin Al-Abdullahi bin Abbas, amma ya bijire masu, ya ƙi amincewa da su, kuma yake son in ƙara masa ni'imomi na, Allah ya ce ba zan ba shi ba. Kuma ya sani sa'urhiquhu sa'uda, nan ba da daɗewa ba zan kallafa masa, zan ɗora masa azaba wacce take mai matsanancin wahala. Wannan shine fassarar farko, shine mashaqqa min al'azab, azaba mai matsanancin wahala Allah ce zan saka shi a ciki. A ruwayar Imamu Qatada kuma ya ce ai zan saka shi a cikin azabar da ba zai taɓa samun hutawa ba. Da haka azaba ce mai hauhawa da babu hutu kwata-kwata a ciki. Yasa ce azaban sa'uda, sa'urhiquhu sa'uda, zan kallafa masa, in ɗora masa ɗaukar azaba wacce take mai wahalar gaske, kuma ba zai taɓa samun nutsuwa ko hutawa ba a cikin wannan azabar. Ma'ana wannan shine ke sake tabbatar mana da bayan da muka yi a baya cewa azabar lahira hawa take ba ta sauka. Shi yasa ya ce sa'uda, azaba ce da ke hauhawa, tana ƙara girma ba ta raguwa, balle har mutum ya yi tunanin cewa zai samu sauƙi ko kuma a'a balle ya mutu dan ya huta. Allah ya tsare mu. A nan Allah ya ce Al-Walid bin al-Mughira ya kasance mu'anid ne, ya san Alƙur'ani kamar yadda da kansa ya siffanta Alƙur'ani cewa ba ta yi kama da maganar aljanu ba, ba ta yi kama da maganar bokaye masu sihiri ba, kuma ba ta yi kama da waƙa ba. Shi da kansa ya faɗi wannan. Ya kuma ce magana ce mai matuƙar daɗi, mai ratsa zuciya, tana kuma iya rusa kowane irin abu da yake gabanta. To kaga ya tabbatar da wannan. To amma saboda ya faranta wa al'ummarsa da mutanensa don kada a ce ya shiga cikin addinin yara, sai ya zaɓi gara ya yi butulci ya kafirce wa Alƙur'ani, tare da a zuciyarsa ya san cewa gaskiya ce. Kamar yadda Allah ya faɗa ne, wajahadu biha
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا.
Na'am. Allah ya ce a zuciyarsu wallahi sun tabbatar Alƙur'ani gaskiya ne, amma suna musu ne kawai saboda zalunci da wuce gona da iri da girman kai. Da haka Alwalid, Allah ya ce ya yi ɗagawa, ya yi wato, ya yi abin nan inad, ya yi tsaurin kai wa ayoyin Allah tare da ya san cewa ba maganar mutum ba ne. Amma daga baya ya ce ai ma in huwa illa qaulul bashar. Me dalili? Abu Jahalin ne suka matsa shi dole sai ya yi me? Sai ya faɗi baƙar magana akan Alƙur'ani da manzon Allah. Saboda me? Saboda su tabbatar cewa baya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce wannan inadi nashi ya tabbata kamar yadda ya zo a wasu ruwayoyi. Kaga dama inadi ko girman kai, wadda inad alama ce ta girman kai, don mutum ya san gaskiya ya bijire mata da gangan, wannan girman kai ne. Saboda manzo Allah ya fassara mana girman kai a Qur'ani, a cikin sunnarsa.
A lokacin da aka tambaye shi a ruwayar Imam Muslim da wasu ruwayoyi da ashabu sunan suka rawaito, cewa mutum ne yake son ya ga yayi ado, ya sa kaya mai kyau, ya burge, ma'ana yana son ya ga yayi tsafta, ya sa kaya mai kyau, sutura mai kyau, yayi kwalliya. Ya Rasulullah, wannan girman kai ne? Manzo Allah ce inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. A wata ruwaya ya ce wa yuhibbu ma'aliyal akhlaq wa yakrahu safasifaha. Sai ya ce walakin al-kibr shine batrul haqq wa ghamtun nas. Yace Allah mai kyau ne, Allah mai kyau ne, kuma yana son ado, yana son kwalliya, yana son mutane masu tsafta. Shi yasa a baya muke magana lokacin wa thiyabaka fatahhir, cewa musulunci ba a buƙatar ƙazami, ba a son ƙazanta a musulunci. Yace Allah yana son ɗabi'u masu daraja, Allah kuma ya tsani ɗabi'u na ƙasƙanci marasa kyawu, saboda ya faɗa masa wa innaka la'ala khuluqin azim, sune ma'aliyal akhlaq, wa yuhibbu ma'aliyal akhlaq. Kaga khuluqun azim din kenan. Wa yakrahu safasifaha, duk wata ɗabi'a wacce ba mai kyau ba safasif ne. Da haka Allah baya son ɗabi'u masu munana. Sai gaya musu sahabbai cewa girman kai shine ƙin gaskiya. Mutum ya ga gaskiya ƙiri-ƙiri ya santa, amma ya ƙi karɓa, ya bijire mata, wannan ita ce girman kai. Na biyu, raina mutane. Ka ɗauka cewa wannan da yake ma da'awa ko yake ma wa'azin nan irinsa bai dace a ce shi ne. Ina fatar mun fahimta. Da haka kaga ka ɗauke shi ba kowa ba. To kuma a harkar Al-Walid bin Al-Mughira akwai duka wannan. Ya nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a fahimtarsa da maganganunsa bai cancanta a ce shi ne in ma Allah zai aiko annabi a ce irinsa ne za a aiko. Ya kamata a ce shi Walidu ne aka aiko, saboda shi ne shugaba, shi ne ya fi kowa kuɗi da ‘ya'ya, ya fi kowa matsayi. Dan me za a turo wani talaka kuma maraya wanda ba kowa ba? To kaga wannan raini ne ko? Kaga girman kai kenan. Sannan gashi shi da kansa ne ya tabbatar wa annabi cewa maganganunsa gaskiya ne, amma kuma sai ya sake bijirewa. To kaga wannan shine ainihin girman kai. Arama misali a nan Sheikh Murad da yake magana akan Al-Walid bin Mughira don ya fassara wannan waje, ya kawo wannan mas'alar a suratul Zukhruf da yake magana, suka ce wa qalu laula nuzzila hadha
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قصمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا.
Shine Al-Walid, Dr. Murad ya ce Al-Walid bin Mughira ya zo ya gaya wa Annabi, ya ce yanzu sai Allah ya saukar maka da Alƙur'ani, kai ɗin nan in ma Allah zai aiko sai ya turo ka, wa utraku ana, a ƙyale ni ni bayan kuma wa ana kabiru Quraishi, ni ne shugaba, ni ne babba a cikin Quraishawa, sai Allah ya turo ka ya bar ni. Shi ai ba zai yiwu ba, ni ne babba, wa sayyiduha, ni ne shugaba a Quraishawa. Sai ce in ma ba ni ba, akwai shugaban kabilar Thaqif wanda ake kira Abu Mas'ud Amr bin Umair al-Thaqafi. Yace ai in dai annabta ne, saƙo ne Allah zai yi, to ni ko shi ya kamata Allah ya aiko, amma ba kai ba. Kai waye kai? Kai ba kowa ba a gari, Baka da capacity da komai, sai a turo ka a ce kai ne annabi. Wa nahnu azima alqaryatayn, kuma mu ne shugabanni na wannan gari da Makka da Ta'if, mu ne shugabanni, sai Allah ya turo ka ya ƙyale mu.
Shine sai Allah ya mayar musu da martani. Kaga wannan shine tsabar rainin hankali. Kaga girman kai na farko kenan. Sai Allah ya ce wa qalu laula nuzzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Me yasa da Allah zai turo bai turo daga waɗannan manyan garuruwa ba, ko Makka ko Ta'if, manyan su ya turo shugabannin su, yace ko shi Walidu ko Amr bin Umair al-Thaqafi, me yasa ba a turo ɗaya daga cikin su ba? Shine Allah ya tambaye su, ahum yaqsimuna rahmata rabbik, su suke rabon rahamar ubangijinka? Shi ba da annabta da ba da matsayi da dukiya da komai na wane ne? Allah ne. Shi ne da abunsa kuma shi ke ba da wanda ya ga dama. Allah ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Mun raba a duniya, mun raba kowa an bashi abin da daidai nashi. Kai an baka naka matsayin, shi ma an bashi nashi. To don me zaka zo kana challenging Allah? Kai ne da aikin ko Allah ne da aikin? Allah ya ce wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriyan. Allah ya ce wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Inda Allah bai raba arzikin nan yayi wasu talakawa, wasu masu kuɗi ba, wasu shugabanni ba, wasu talakawa, ya za a yi a zauna lafiya? In duk garin nan duk masu mulki ne, to wa zai wani aiki? In duk masu kuɗi ne, ya za a yi wani ya zama ya yi wani aiki? Dole a samu manya, a samu ƙanana. Da haka Allah shi yake rabon kayansa. Sheikh Murad ya ce sun yi wannan bayan da suka fara cewa don me tukuna ma, in ma da gaske ne Allah zai turo annabi, to ya kamata ya turo mala'ika ne. Eh, ya zai turo mutum irinsu ya zo yana musu wa'azi? Arama ka tuna sai laula nuzila hazal qur'an ala rajulin, ko shine muka karanta yanzu. Kaga rajul. Sannan a wata ayar mai Allah ya ce, sai Allah ya mayar musu da martani. Sai ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan. An-Nahl.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Allah ya ce a baya ma duk wanda muka turo annabawa mutane ne, mazaje ne, ba mata ba, a mutanen ma maza, ko ba haka ba? Ba mu taɓa turo mala'ika ba, don me yanzu za a turo mala'ika? Allah ya sake mayar musu da martani a suratu Yunus, arama ce akana linnasi ajaban.
أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين.
Ka gani fa, Allah ya ce mamaki suke da turo mutum ya zama manzo. To suka ga dai an ƙure su. Annabi da kansa, yanzu ku duba, mun karanta a farkon surar nan, lokacin da aka saukar da ya ayyuhal muddathir, me ya faru? Ai ganin mala'ika a siffarsa ce ta sa ya gegece ya shiga cikin tashin hankali, har sai da ya koma gida yana cewa a lulluɓe shi a zuba masa ruwan sanyi. To ta yaya za a yi kai ka iya ɗaukar ƙwarin gwiwar ganin mala'ika, cewa don me za a turo maka mutum, ba za a turo mala'ika ya zo ya ma wa'azi ba? Allah bai yi mu da ƙarfin halin da za mu iya ganin mala'ika kuma mu rayu ba. Kowa ana turo masa irinsa ne. Shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana so biyu ya taɓa ganin mala'ika a siffarsa ta mala'ika. Duk contact da suke da Jibril alaihi salam yana zuwa masa ne a siffar mutum. A mafi yawan lokaci wancan sahabi Dihyatul Kalbi. Amma ya tabbatar mana cewa duk ranar da mutum ya yi ido biyu da mala'ika, to tabbas mutuwa zai.
Matuƙar ba annabi ba ne kai kaga mala'ika ƙiri-ƙiri a siffarsa ta mala'ika, to babu shakka a ranar dole mutum ya tafi lahira. Yanzu a turo mala'ika ya zama annabi? Ba zai yiwu ba. Kaga duk mutuwa za a yi, da mala'ika ya zo kam ai wa qudiya al'amr kenan. Eh, an gama. In dai mala'ika ya zo to matsala ta faru. Eh, lokacin tafiya yayi kenan. Shine Allah ya mar musu da martani. Da suka ga an kure su ta wannan ɓangaren, to shine suka dawo ta ɓangare na biyu cewa to ya za a yi kuma sai Allah ya zaɓi talaka, maraya, ba shugaba ba, ba mai kuɗi ba, ba kowa ba, sai ya turo shi kuma ya zai shine zai masu wa'azi. To kaga wannan shine ainul kibr ɗin kenan. Shi yasa Allah ya ce innahu kana li ayatina anida, saboda na farko ya raina manzo Allah. Allah ya ce rahamar Allah shi yake rabon abunsa, yake ba wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Allah shi yake raba abunsa, ya ba wanda yake so lokacin da yake so. Wanda ya ga dama ya ɗaukaka shi, ya zaɓe shi a matsayin manzo. Wanda ya ga dama ya zaɓe shi ya zama kaza. Da haka rahama ce ta Allah. Shi yake fifita wasu akan wasu, ya fifita haka ya fifita a cikin mutane duka, ya zaɓi annabawa suka zama su ne mafi daraja. Ya zaɓi as-siddiquna, ash-shuhada, as-salihun. A watanni ya zaɓi Ramadan ya zama shine mafi daraja. Bayan shi ya bi baya da mai ashhurul hurum, ashhurul hurum guda hudun nan da Allah ya ce minha arba'atun hurum. Haka Allah yake yin abunsa, shi yake halitta ya kuma fifita wanda ya ga dama cikin halittar akan wanda yake so. Ko ba haka yake ba? Allah shi ke halitta kuma ya fifita wanda ya ga dama a cikin halittansa akan wanda ya so. Haka rahama ce ta Allah, shi ya ga dama ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga inda ya ga dama ya fitar da shi ya kuma mayar da shi annabi. Kaga irin wannan rigimar ita ta sa hatta Yahudawa suka ƙi mai imani da shi, saboda fahimtar su daga cikin su ne za a aiko shi. Da suka ga ya fito daga Larabawa sai suka ce ba za su yi imani ba, amma ai su ma sun san cewa annabin gaske ne. To kaga wannan shine abin nan inadi din. Shi yasa Allah ce innahu kana li ayatina anida. Kaga na farko ya ɗauka cewa manzon Allah bai cancanta ya zama manzo ba. Me dalili? Saboda yana ganin shi darajarsa bata kai ba. Idan ana maganar daraja ce da dukiya da ‘ya'ya da matsayi da komai, shine a gaba a Makka. Da haka in abin nan ne ya kamata shine a turo shi. Kuma kaga irin wannan tunanin har yanzu mutane suna da irin wannan matsayi tunanin cewa za a yi kamar wane shine za a ce kaza. A Suratul Baqara arama za ka buga mana misali lokacin da aka tura Talut ya zama shugaba, an yi masa irin wannan challenge ɗin.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا.
قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال.
Kenan.
قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
Ku duba, wannan sunna ce ta mutane, sunna ce ta mutane. Yasa ko yau ne wani in ya raina ka, in kai masa wa'azi sai ya kalle ka ya ce wannan talauci ne masa yawa. Wallahi abu ya kalle ka ya ce talauci ne yasa kake ma wa'azin. Ka duba, anna yakunu lahu mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, fa haka suka ce, ahum yuqsimuna rahmat rabbik, su suke raba rahaman Allah ne? Amma mutum yana da irin wannan ƙwarin gwiwar ya faɗi irin wannan magana cewa ya za a yi kamar wane shi zai zama kaza. In ji Allah, kai kake raba rahamar Allah ne? Rahama ce ta Allah. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Shi ke halitta, shi yake zaɓin abin da ya ga dama ya fifita akan wanda ya ga dama. Ba zaɓin ka ba ne, abin da Allah ya ga dama ne. Amma suke cewa don me za a zaɓi Talut ya zama shugaba bayan su suka fi cancanta? Kaga ita ce maganar Al-Walid bin Al-Mughira. Ya za a turo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama annabi bayan gashi a matsayin shi na shugaba a Makka babba, sai a turo wannan a ce shi ne annabi, a ƙyale shi? Ba su yi daidai da wannan maganar ba. Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mal. Kaji su ma bai da ko sisi, fakiri talaka zai zama. To kallon shi da Allah ya faɗa musu haka dai Allah ya ga dama, Allah ne ya zaɓe shi, Allah ne ya ga dama ya bashi, kuma ya ƙara masa ilimi da kuma ƙarfi, ya bashi duka qualities da ake buƙata, ga ilimi, ga ƙarfin tunani da basira da ƙarfi na jiki da lafiya don ya zartar da umarnin Allah. Kuma ƙarshe shi ya jagorancin kuma aka yi nasara. Haka shi Allah shi yake raba rahamarsa, yakan ba da ita ga wanda ya so a lokacin da ya ga dama. Da haka ba a faɗa wa Allah cewa don me zai yi kaza, wannan sai zaman to me fito na fito ne da Allah subhanahu wataala. Shi kuma Allah idan kai masa irin wannan, to babu shakka za a samu matsala. Don sai zaman to akwai bijirewa Allah. To kuma duk mutumin da yake challenging hukuncin Allah, to so yake yayi mai ya fita a musulunci, domin ba zai taɓa yiwuwa ba ka yi challenging Allah kuma ka ci gaba da zama musulmi, ba zai yiwu ba. Saboda a ciki akwai mai rashin yarda da hukunci da ƙaddara ta Allah subhanahu wataala. Yasa ire-iren wannan rashin rungumar ƙaddara da tunanin don me wane zai zama kaza, wane zama kaza, ƙarshe babban abin da yake haifarwa shine hassada da riƙo. Kuma in mutum bai yi wasa ba, hakan shine zai kai shi zuwa ga halaka. Kowa ya sani mafi yawan malamai abin da suke ambata dalilin lalacewar Abdullahi bin Ubay bin Salul ai akan shugabanci ne. Saboda ganin ya za a yi manzo Allah ya zo Madina a ƙyale shi bayan shi ne ake shiri za a naɗa shugaba, sai aka zo aka yi watsi da shi. Ga manzon Allah ya zo, me za a yi da wani kuma? Akan wannan ya kullaci manzon Allah, ya riƙe shi a zuciya, ya duk wannan sharrukan da ya ta yi na munafunci, har da annabin da iyalinsa, har gidan manzon Allah sai da ya shiga. Yawa na Aisha sharri, ita da Safwan bin Mu'attal. Kun san wannan kissar a cikin suratul Nur, hadithul ifk. Duka me ya jawo wannan? Hasada, rashin yarda da hukuncin Allah, rashin yarda da ƙaddara. Sai.
Sai ya sa mutum ya koma ya zama mai, ko dai ya zama munafiki, ko ya zama to mai hasada da gaba da riƙo. Ƙarshe ya ta bin diddigi ya za a yi ya yi wa mutum sharri don ya ga cewa ya kifar da shi. Ƙarshe shi kuma shi Allah zai kifar da shi. Da ai ba abu abin da ba su yi ba don su yi wa manzon Allah makirci. Ƙarshe waye a ƙasa? Su ne a ƙasa. Da haka wannan ghamtun nas ɗin ya tabbata a ɗabi'ar Al-Walid bin Al-Mughira, saboda ya yi challenging hukuncin Allah subhanahu wata'ala, ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi bai cancanta Allah ya turo manzo. Da haka ya raina shi, yana ganin bai dace ba ya zama annabi, shi yasa ba zai bi shi ba. Kaga wannan girman kai ne. Da haka ko kai a yau ka kalli mutum saboda kana ganin ka raina shi, kana ganin shekarunsa bai kai ba, ko kaza ko kaza ko kaza. Kamar yadda da iyayenmu in kai magana ce, uwarka fa mun muka aurar da ita, ko ba haka ba? Zai ce ba ni na kai sadakin uwarka ba, sai ka zo ka nuna mana sallah ko alwala. Kaga wannan ai girman kai, harkar ba a nan take ba. Idan sabo da yin abu da yin abu yau da kullum shi yake sa ya zama addini, abubuwa da yawa da ba a bar su ba. Amma me yasa aka bar su? Saboda ba daidai ba ne. Da haka mai tunani mai hankali shine wanda duk lokacin da ya fahimci gaskiya me zai yi? Sai ya gyara. To sannan sai batrul haq. Kaga kirkiri ya san gaskiya, a maganganunsa ya tabbatar cewa maganganun manzon Allah gaskiya ne, amma ƙarshe sai ya mai sai ya ƙi karɓa. Wannan shi yasa Al-Walid bin Al-Mughira ya cancanci dukkan wannan musiba da ya same shi. To bayan ya yi wannan ta'addancin, ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama izgili, ya raina shi, sannan ya ƙi karɓar gaskiyar da ya zo da shi. Sannan sai ya ci gaba kuma ya tafi wajen tunanin ya za a yi ya ɓata shi kuma ya ɓata abin da ya zo da shi. To kaga ai shine hasadar ko? Dama abin da ke girman kai da irin wannan ke haifarwa shine mai ƙarshe zai haifar da mai hasada. Da haka ya kai goro ya kai mari, da suka yi ta tambayansa me zai faɗa akan Alƙur'ani don ya ɓata Alƙur'ani saboda kada a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka yi faɗa wa Abu Jahal cewa ku ƙyale ni, zan yi tunani. To su ne ayoyin da suke gaba za su faɗa mana tunanin da yi. Shine Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce mi bayan sa'urhiquhu sa'uda.
إنه فكر وقدر، فقتل كيف قدر، ثم قتل كيف قدر، ثم نظر، ثم عبس وبسر، ثم أدبر واستكبر، فقال إن هذا إلا سحر يؤثر.
Na'am.
إن هذا إلا قول البشر.
Wannan su ne abubuwan da ya faru. Haka Allah ya ce tunda ya yi wa ayoyinmu girman kai, ya bijire musu a halin ya san gaskiya ne, to ni kuma sa'urhiquhu sa'uda, lallai zan kallafa masa ɗaukar wata azaba mai tsananin gaske. Urhiquhu ai ukallifuhu ne, kaga za a tilasta shi ya ɗauka duk da girman azabar, ko ba zai iya ba sai ya ɗauka tilas. Saboda me? Saboda shi ya jawo wa kansa. Aljaza'u min jinsil amali. Kuma gashi azaba ce mai tsananin gaske wacce kuma ba za taɓa samun hutu ba, kullum kuma sama take yi. Allah Maɗaukaki ya faɗa mana dalilin da ya sa za a yi masa irin wannan azabar shine saboda faɗa da gaskiya da yake yi, da ƙoƙarin sai ya ɓata gaskiya da ya riga ya sani. To kaga wannan shine masifa, ka san gaskiya sannan ka tashi haiƙan wajen ganin sai ka lalata gaskiyar, musiba ce wannan. Ya fi sauƙi in ka ƙi kai on your own ka ce ba za ka bi ba, Ya fi ma sauƙi akan bayan kai ka ƙi kuma ka yi ƙoƙarin hana wasu ma fahimta. Kaga ai musibar kala biyu ce ko? To shi bayan bai yarda ba, bayan kuma ya san gaskiya ne, to kuma yana iya ƙoƙarinsa, shi ma yasa ya ce a bar shi ya yi nazari ya ga me zai faɗa don ya ɓata Alƙur'ani, don ya saka wa mutane shakka wanda ma suke tunanin abun daidai ne, ya saka musu shubuha ko ya sa musu wata shakka su ma dawo ba su yarda da annabin ba sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya faɗa mana innahu fakkara wa qaddar. Ya zauna ya yi tunani, sannan wa qaddar, ya sake kwatantawa a cikin zuciyarsa, ya auna me zai faɗa wanda zai ɓata Alƙur'ani. Ya yi tunani, ya auna, ya duba, ya auna, yana tuna abin da zai dace ya faɗa wacce zai ɓata wannan littafi na Allah. Shine sai Allah ya ce fa qutila kaifa qaddar, thumma qutila kaifa qaddar. Kaga sai Allah ya tsine masa har karo biyu. Allah ya la'ance shi, ta ya za a yi irin wannan awon, ya auna a tunaninsa irin wannan tunanin yadda zai ɓata Alƙur'ani. Allah ya ce Allah ya la'ance shi akan wannan. Thumma qutila, sannan Allah ya sake la'antarsa karo na biyu akan wannan tunani da ya auna a cikin ƙwaƙwalwarsa yadda zai ɓata Alƙur'ani. Kaga tsinuwa sau nawa? Biyu. Fa qutila kaifa qaddar, thumma qutila kaifa qaddar. Shine wasu malamai suka ce tsinuwa na farko shine masifar da zai same shi a duniya. Sannan tsinuwa ta biyu ita ce bala'in lahira da take jiransa. Allah ya ce thumma nazar, sannan sai sake zama yayi nazari, yayi tunani, ya duba da kyau. Thumma abasa. Ka san mutum zai yi tsiya dama sai ya ɓata rai, sai ya ɓata rai. Shine abasa wa tawalla dama ko? Sai ya ɓata rai. Wa basar, ya murtuke fuska, ya shamur, ya sa fuskar shanu. Thumma adbar, sannan sai ya juya. Tawalla anil iman kenan. Wastakbar, ya tabbatar da girman kansa. Kaga mun yi magana ko girman kan dama shi ya hana shi imani. Sai ce musu a'a, ai in hadha illa sihirun yu'thar. Kuna son ku san menene Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake yi, wannan karatun da yake yi? Yace ai ba komai ba ne, sihiri ne da yake karɓowa daga wasu. Shine yu'thar, yana rawaito su ne, yana hakaito su daga wasu mutane. Wasu mutane ne a Yaman da wasu ƙasashe, Najd da sauransu, kuma ma ba ma mutanen kirki ba, matsafa. Ai mun sani da can bokaye suna da alaƙa mai ƙarfi da aljanu, mun karanta a suratul jin. Su suke hawa sama su je su sato maganganun da mala'iku ke yi, su ɗau gaskiya ɗaya su haɗa da ƙarya 100 su kawo su baiwa suwa matsafa bokaye. Lokacin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka saka wa sama tsaro, ake jifan su da wannan yular da yake fitowa daga cikin tauraro. Ce to ai wai waɗannan maganganu, wannan Qur'ani daga waɗannan bokaye ne, cikin abubuwan da suke documenting, cikin abubuwan su na tsafi da sihiri da suke samuwa daga aljanu, su kuma suke rubutawa. Ai shine abin da Muhammadu yake karantawa. Ce ai in hadha illa qaulul bashar, kawai maganar mutane ne. To kaga gayar abin da zai yi don ya wulaƙanta wahayin Allah shine ya jingina shi da bokanci. A cikin mutanen ma, kamar da As-Sa'di ya faɗi, shine a cikin mutanen ma da ya ce annabi yake rawaito Ƙur'ani daga wajensu, ba ma mutanen kirki ba, matsafa, mutanen banza. To kaga wannan shine iya cin mutunci. Murad ya ce shi yasa da ya wannan Shi kuma sai Allah mayar masa da martani. Su ne abubuwan da za mu gani a gaba insha Allah. A Suratul Qalam Allah ya faɗi aibinsa da matsalolinsa guda 10. Ya ce ai kamar yadda in kai wa annabi salati ɗaya zai ma 10, da haka in ka aibata annabi ko Ƙur'ani sau ɗaya sai Allah ya maka 10. Eh, jaza'an wifaqa ne. Ina fatar mun fahimta. Saboda haka za mu zo mu ji bayani akan wannan da bayanin da aksari malaman aƙida suke kawowa a ƙarƙashin wannan aya, shine cewa na daga cikin ayoyi ko abubuwan da 'yan bid'a suke kafa hujja da shi, ko kuma masu bid'ar cewa Alƙur'ani halitta ce. Ina fatar mun fahimta. Imam Ahmad ya yi ishara akan wannan a cikin littafinsa na Usulus Sunna. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane, Allah kuma ya ba mu ikon kiyayewa. Allah ya raba mu da girman kai da tsaurin kai, ya kuma sa mu zamanto masu fahimtar gaskiya, mu yi aiki da gaskiya. Insha Allah ta'ala gobe muka dawo za mu kalli ƙarin bayani a kai, sannan sai mu kammala insha Allah, da fatar Allah Maɗaukaki ya mana dacewa. Akwai malaman tafsirin da suke cewa sa'uda a nan cewa akwai wani dutse ne a cikin wuta, shine za a sa shi ya rinka hawa yana faɗowa, ya je ya faɗo. Duk da hadisin da yawa malamai sun illanta hadisin, to amma dai abin da ya fi tabbata shine sa'uda shine azaba mai wahala wadda kuma za ta rinka ƙaruwa ko da yaushe, ba za ta ragu ba, ta yadda ba zai taɓa samun sauƙi daga cikin wannan azabar ba. Amma fassara shi da cewa wani dutse ne a cikin wuta, da yawa malamai suna ganin hadisin bai inganta ba. Muna roƙon Allah ya sa mu dace, Allah ya gafarta mana, ya karɓi ibadanmu, ya yafe kurakuranmu, ya saka mu cikin bayinsa waɗanda zai ‘yanta su a wannan wata, kuma ya datar da mu da Lailatul Qadr. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana dacewa da abin da yake so kuma yarda da shi. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام.